Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX aka King of Northern Sniper Entry. Yau a wannan video ina son kawo mana abubuwa guda biyar wanda zai zama cewa za su iya taimakon ku wurin trading forex, kuma ya zama cewa kun samu consistency kuma kuna making profit all the time when it comes to trading. Wayannan abubuwan nan guda biyar da nake so in kawo muku abubuwa ne wayanda ba kowa da kowa ba ne yake mai da hankali a kansu, amma kuma wayannan abubuwan su ne ainihin abubuwan da ya kamata ce kowane trader ya mai da hankali domin ya zama cewa at the end of the day ya yi making consistency. So kamar yadda muke gani, za mu ga wayannan abubuwan nan na rubuta guda biyar wanda kuma zan karanta shi kuma zan yi bayani a kansu dalla-dalla domin ya zama cewa kowa ya fahimta. So abu na farko da za mu fara duba nan wurin nan shine strategy. Strategy abu ne wanda yake yana da matuƙar amfani when it comes to trading, saboda wannan shine zai baka edge a marketing, wannan shine zai sa ka san me kake yi a marketing. So kuma ya kamata ce in kana da strategy ya zama cewa strategy ɗin nan is built mechanically, yanda zai zama cewa kowane abubuwa yana da ka'idoji da sai in wannan abun nan ya faru sannan za ka yi next step, in wannan next step ɗin ya faru sannan za ka yi next step, haka kai ga taking trade kuma ya kai ga kai closing trade ɗinka at the end of the day, either in profit ko kuma in loss. So sannan kuma yana da kyau ya zama cewa duk strategy da za ka samu ko kuma ce za ka yi amfani da shi, at least mu ce strategy ɗin nan yana da 70 to 80% win rate. So wannan zai taimake ka wurin winning trade ɗinka all the time. Ko da ce kana da losses, ka samu losing trade, losing trade, losing trade, zai zama cewa da few trades za ka iya recovering wayannan trades ɗin nan. Sannan kuma another one most important thing da yake ya kamata mu consider ko kuma mu dinga duba when it comes to strategy shine risk to reward namu. Mun gane ko? Risk to reward, saboda wasu saga suna trading da risk reward of 1 to 1 risk reward ko kuma 1 to 2 risk reward. Though 1 to 2 is not bad, but amma 1 to 1 is very very bad trading na 1 to 1. But amma kamar yadda muke da shi a Arewa Forex, muna da strategy wanda strategy namu is built based on minimum risk reward da zaka iya taking da shi shine 1 to 5 zuwa 1 to 10, 1 to 20 risk reward zaka iya samun wannan a kowane rana in kana trading. So strategy yana da matuƙar amfani, kuma yana da kyau ya zama cewa win rate na strategy namu is very high, risk reward namu shi ma is very high in terms of trading. So wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma da za mu duba nan wurin nan shine trading a pair guda ɗaya, trading currency pair guda ɗaya. Wasu traders za ga cewa suna trading different currency pair. Za ga mutum da yana trading Euro USD, GBP USD, GBP JPY, gold, US 30 da sauransu duka a lokaci ɗaya. So abin da za mu duba nan wurin nan shine, yau misali mu ce kana trading pairs guda biyar ko kuma mu ce pairs guda uku misali. So duka trade da za ka yi taking a kowane pair guda uku nan, kana risking 1% a trade ɗin nan. Sai mu ce yau ka shigo kasuwan, sai kai taking first trade naka, second trade, third trade, sai duka ya zama cewa sun yi losing trade, ka yi losing wayannan trade ɗin nan a duka wayannan currency pair guda uku ɗin nan. So in ka duba nan wurin nan, zai zama cewa you are down 3%. You are down 3%. But amma ya zama cewa kana trading one currency pair guda ɗaya ne, zai zama cewa wannan loss nan da kai taking zai zama cewa ka zama cewa you are down just 1%. Mun gane ko? You are just down 1%. In ka ƙara taking wani trade, in ka ƙara losing, zai zama cewa you are down 2%. In ka taking maybe the third trade, in kai winning nashi, za ga cewa ka yi recovering wancan 2% ɗin nan with extra profit. But amma ya zama cewa kana trading three to more than three currency pairs, kai taking first trade da za ka yi taking a one currency ya zama cewa duka ka yi losing, second trade ya zama cewa duka ka yi losing, za ka cewa you are down 6%. So idan har kana so ya zama cewa ka samu consistency kuma losses naka ya rage a marketing, definitely you have to stick to one currency pair. Most especially as a beginner trader, yana da kyau ya zama cewa kun sticking to one currency pair. In ma ya zama lallai sai kai trading multiple currency pair, ya zama cewa you are not trading more than two currency pairs. Domin wannan shine zai baka damar da zaka san me kake yi a marketing, kuma kai studying wannan particular currency pair din, ka san direction da zai je, ina yake zuwa, ina zai je, ina ya kamata ya tsaya da kuma inda ya kamata kai taking trade naka. So wannan shine tip abu na biyu wanda ya kamata mu putting into place. Na farko mun yi magana akan strategy, na biyu mun yi magana akan trading na one currency pair at minimum. Ya zama dole dole, at max ya zama cewa kana trading just two currency pair. So sai abu na uku shine journaling trade. Wannan abu ne wanda yake yana ba ma trader da yawa, most especially traders namu nan, yana ba su matuƙar wahala.
Yadda za a ce yau mutum ya yi journaling trade nashi, duk trade da ya taking ya yi rubuta shi into down, ya rubuta reason da ya sa ya analysis nashi, reason da ya sa ya taking trade, risk reward, either ya yi winning ko kuma ya yi losing da sauransu. Wannan abu dai wanda yake yana ba ma traders wahala. Kamar yadda kuke gani, always trading journal yana da matukar amfani, saboda a cikin nan wurin nan shine zaka rubuta duk wani abu da yake yana da amfani a wurinka, yadda kai analysis na analyzing markets din, yadda kai taking trade din, yadda kai exiting trade din, kai winning ko kai losing da sauransu. Duka wayannan abubuwan nan ya kamata mu journaling nasu down, saboda ya zama cewa duk time da muka zo back testing ko kuma zai iya zama cewa mun yi studying specific pattern a market din, wanda duk time da muka ga abin nan yayi repeating, mun san cewa ya wannan abin nan is there on our journal, kuma mun yi taking nashi ba su ɗaya ba su biyu ba su uku ba, mun yi winning. So duk lokacin da muka ƙara ganin shi, za mu yi taking nashi, kuma mun san cewa probabilities na winning din yana nan da yawa. So yana da kyau zama cewa as a trader kana da journal naka, kuma kana journaling duk wani trade da kai taking, kana putting nashi down. So sai abu na huɗu a nan da nake so yi magana shine samun specific time ko kuma trading session. Za ga mutum is a trader, but amma yana trading London session, yana trading New York session, yana trading Asian session, duka shi ɗaya. So wannan zai iya kawo ma lack of consistency, kuma zai iya messing around the trading psychology naka. But amma as long as kana so ka zama profitable trader, kuma kana so ya zama cewa ka zama very consistent a trading, dole dole ya zama cewa kana da specific time ko kuma session da kake trading. Za ka yi trading London session, in kuma kaga cewa London session, during London session you are not available ko kuma you are not free, za ka yi trading New York session. Mun gane ko? Wayannan su ne two sessions da suke da very volatile a market din. Kamar yadda in kuka duba cikin previous videos namu, za ku ga yadda muka yi bayani akan trading session. So za ku iya duba wani trading session ne kaga cewa ya fi dacewa da kai lokacin da ya zama cewa kana da free enough time da za ka yi zama ka yi trading. In kuma time ne kake so ka cire makanka, za ka yi cire makanka time da kake so ka dinga trading, so ya zama cewa you are consistent with wannan time ɗin nan. Daga kaga cewa wannan time ɗin nan ya kai, ka san cewa okay, wannan time ɗin nan is time for me to trade, it's time for me to look into the market for opportunity da sauransu. So wayannan yana da matuƙar amfani. Ya zama cewa kana da specific time ko kuma session da kake trading, za ga cewa trading zai zama ma very very easy, baka shan wahala wurin trading, kuma zaka san me kake a market din. Zaka iya having multiple win streaks in a row, saboda me? Kana da specific time, kuma ka san cewa within wannan time din nan market is always playing on your favor most of the time. So sannan sai abu na ƙarshe wanda nake so in gaya mana, but amma kafin bayani akan abu na ƙarshe ɗin nan, ina son roke ku da Allah, in wannan shine first time naka na view wannan channel ɗin nan, kai subscribing, kuma kai danna like button, kuma kai sharing. Din kuma already kai subscriber ne, ka dawo ka kallon wannan video ɗin nan, kai liking video ɗin nan, kuma kai sharing domin ya zama cewa other people su ma sun karu da abin da nake bayani akai. Sannan abu na ƙarshe shine joining Arewa Forex Community. Zan gaya mana dalilai guda uku da zai sa ku joining Arewa Forex Community. Na farkon, kai joining Arewa Forex Community, zaka samu lifetime mentorship, ma'ana za mu guiding naka kan yadda za ka yi trading in you are a beginner, in ma you are a profitable trader, but amma kana da wasu issues, abubuwa wanda suke sun sha ma gaba ko kuma suna baka wahala, insha Allah za mu bi best way da za mu iya ganin mun warware ma wayannan matsalolin nan, tun daga kan strategies, trading psychologies da sauransu duka. In kai join Arewa Forex Community, zaka samu lifetime mentorship wanda zaka samu access da duk wani abu da muke yi da sauransu. Abu na biyu kuma shine strategy namu. Strategy na Arewa Forex ba strategy ba ne da zaka iya samun shi a ko'ina. Mostly akwai traders da suke trading based on smart money concept da sauransu, but amma we are not trading based on smart money. Muna trading ne based on wani abu different wanda members na Arewa Forex Community ne kadai suka san wayannan abubuwan nan da muke trading da su, wanda wannan abun nan da muke trading shi yake ba mu daman da za mu yi taking trade of 1 to 10, 1 to 20, 1 to 30 har zuwa 1 to 50 risk to reward sometimes. It depends akan irin opportunity da muka ga market din ya ba mu da kuma yanda muka ga setup din ya zo mana. So wannan shine abu na biyu. Abu na uku kuma da zai sa kai trading Arewa Forex Community shine domin members namu always they are people wayanda suke da focus, suna da focusing, kuma they help each other. Duk time da kake da wani mistake, in kai dropping message a community din, ko da ce bana nan, akwai wayanda za su amsa ka kuma za su baka feedback ko kuma ce za su baka amsa wanda za ga cewa zai taimake ka. So wannan su ne zan iya cewa abubuwa guda uku da zan iya ce dalilai guda uku da zai sa kai joining Arewa Forex Community. So tare da ni Abdullah Fex a wannan bidiyon yau nake cewa mu huta lafiya.